Wato akwai yiwuwar ƙasar Rasha ta kai kutse na soja cikin ƙasar Armenia, ko kuma ta kai abin da ake cewa special military operation cikin ƙasar Armenia, kamar yadda ta yi wa ƙasar Ukraine a wannan lokaci, lokacin da ta kai abin ta kira special military operation don ta maganin wasu matsaloli, ta fice, abin da ya rikide ya koma yaƙi wanda ya shafi shekara uku uku ana gwabzawa, har yanzu yaƙi ci yaƙi cinyewa. To akwai yiwuwar ƙasar Rasha ta yi irin wannan kutse din cikin ƙasar Armenia, saboda abin da yake faru a Armenia yana so ya kama da abin da ya faru a Ukraine a wani lokaci, wanda ya sa ita ƙasar Iran din, ita ƙasar Rasha ta kai kutse cikin ƙasar Ukraine. A lokacin ita Ukraine tana so ta karkata wa Europe, kuma tana so ta shiga NATO, wanda shi Putin ya ce a lambaran akwai yarjejeniya da aka yi da shi da NATO na 1990, yarjejeniyar 1990, akan kada NATO ta ci gaba da wani eastward NATO expansion, wanda abin nan wanda ya tuna musu, wanda kuma ita Ukraine ta fara shinshine shiga NATO, wanda ya shiga a zuwan ya dakatar ko kuma ya jawo ya taking over kada abin nan wanda abin ya rikide ko ba yaƙi da ƙasar Ukraine din. To akwai yiwuwar ƙasar Rasha ta afka ma ƙasar Armenia, ba wai danta ko ta abin, a'a, ya saboda ita ma Armenia tana ta fara nuna irin wannan abubuwa da Ukraine take ta yi a lokacin da ya afka mata, ya shiga da wannan military operation din. Bai shiga Ukraine da zuwan yaƙi ba, ya shiga ne ko a ɗauke Zelensky ko kuma a wasu gyara ta nuna ƙarfin sojansa saboda a kauda Zelensky, saboda Zelensky ya fara karkatawa NATO, ya ambaci zai shiga NATO kuma zai shiga Europe da sauransu, wanda yake yana shiga NATO, yana shiga Europe, zai kasance wato Ukraine ta fita daga backyard din wato Rasha kenan. Kar ku manta backyard, kamar inda America take cewa Venezuela backyard ɗinta ne, wato bayan gidanta ne, su Mexico, su Cuba, su Dominica, su Peru, su Uruguay da sauransu, wannan yanki na Latin, wato duk backyard ɗinta ne, wato bayan gida America ne. Ita ma Rasha tana da bayan gida da yawa. Ukraine bayan gidanta ne, Armenia bayan gidanta ne, Azerbaijan bayan gidanta ne, Uzbekistan bayan gidanta ne, Tajikistan bayan, duk wannan bayan gidan Rasha ne. Kar ku manta abin da ya sake na Rasha. To wannan abu, Armenia ta fara nuna alamun bijirewa, ko kuma duk da ƙasa ce mai cin gashin kanta, tare suka samu 'yancin kai da ita Rasha ɗin a 1991, lokacin da Tarayyar Soviet ta tarwatse. Ƙasa ce mai cin gashin kanta. To amma kar ku manta, su super powers irin su Rasha da America, su super power ne, ƙasashe ne, amma kuma ƙasashen da suke kewaye da su duk backyard ɗinsu ne, wato bayan gidansu ne. Abinda America take cewa kenan shine Monroe Doctrine. Monroe Doctrine ba ya applying ga America kaɗai ba ne, ya applying duk super power. Ba sa son ƙasashen da suke kewaye da su su kasance cikin wata ƙungiya ko wanda ba tasu ba. To Armenia ta fara nuna wannan alamu, tana karkata wa America, tana karkata wa Europe, tana so ta fice daga. Kar ku manta, ita Rasha tana cikin Armenia, tana da base na sojoji a cikin Armenia, ita take ba Armenia security ko ba da sauransu. Amma kuma dalilin da yasa ita Armenia take so ta fice daga wato wannan ta shiga, wato ta karkata wa Europe ko ta karkata wa America, saboda ita Armenia wani abu ya faru a 2023, inda Azerbaijan suka yi kutsen soja, suka tafi suka ƙwace wani yanki da ake cewa Nagorno Karabakh. Kuna jin wannan Nagorno Karabakh din tun ana yara, inda ake yaƙi tsakanin Azerbaijan da Armenia akan wannan yanki na Nagorno Karabakh, wanda yana ƙarƙashin ikon Armenia, inda Azerbaijan ta je ta karɓe. Yanzu ya koma ƙarƙashin ikon Azerbaijan, ya koma ƙarƙashin ikon Azerbaijan, duk da Rasha tana cikin ƙasar Armenia. Abin da nake gaya muku kenan, Rasha fa tana cikin Armenia, tana kusa da Armenia, tana backyard din Rasha, tana da military base guda uku a cikin Armenia, amma haka Azerbaijan ta shigo ta karɓe wannan wuri. Armenia abin ya bata mata rai, ta yaya Rasha bata kare ta ba? Na yawan ga muku abin da ke faruwa kenan. It depends on the kind of wani irin alaka ne na soja tsakanin Armenia da Rasha. Ba su da alakar da Rasha za ta kare ta wataƙila. So ina yawan ga muku, ƙasa guda ɗaya ne kaɗai Rasha take da mutual defense pact da ita ce North Korea. Ita ma China, ƙasa guda ɗaya ne kacal Rasha take, China take da mutual defense pact da ita, ita ma ita ce North Korea. Duk da China da North Korea suna da issue akan nuclear. A lokacin da China ta rattaba hannu akan A ƙaƙaba wa North Korea takunkumi akan nukiliya da duk da suna da mutual defense pact, amma in aka zo ɓangaren nukiliya, super powers ba a negotiating da su. Nukiliya daban ne. Yasa ji wasu na cewa waye za ta ba wata ƙasa nukiliya? To ka duba fa, akwai mutual defense pact tsakanin China da North Korea, amma China ta rattaba hannu a sawa North Korea takunkumi akan nukiliyar ta. Ku duba, akan nukiliya. Waje a bincike wannan magana da na yi. Alaka da North Korea da China, amma fa akan nukiliya China ba ta son North Korea ta mallaki nukiliya, amma za su yi wannan alaka ta sauran wurare saboda tana da muhimmanci ga defense din China. Duk super power ɗin nan, kar ku ɗauka wai akan muradin ƙasar ku ne, akan muradin su ne in ma suna harka da ku. To a Armenia, Rasha tana iya kai wannan kutse na soja sau ta gargaɗi Armenia, saboda Armenia tana so ta karkata wa wato America da sauran, wanda yake kuma Armenia backyard ɗin Rasha ne, wato bayan gidan Rasha ne, wanda yake ita kuma Armenia na ga muku fushinta aka yi Rasha ta bari Azerbaijan ta shigo ta karɓe Nagorno Karabakh a hannunta. Nagorno Karabakh inda aka shafe shekarar shekaru ana faɗa kai, a 2023 Azerbaijan ta je ta karɓe a hannun Armenia. Wannan abu ya bata mata rai, shine take ganin idan Rasha ba za ta kare ta, bari ta karkata ta koma ɓangaren Europe ko ta koma ɓangaren America. Kamar yadda na gaya muku, akwai Iran da ta zo za ta sai kayan yaƙi, jirage, Rasha bata bata ba, ta karkata ta koma China. Wani abu da yake faruwa kenan a wanda ke wannan ƙasashe da suke wato tarayyar Soviet na da wanda suka tarwatse. Akwai ƙasashe guda 15 wanda suke cikin tarayyar Soviet a da wanda suka tarwatse a 1991, suka tarwatse, kowa ya koma ya cin gashin kan. Ita Rashan da sauran guda 14 a tare suka samu yancin kai, a tare suka fara cin gashin kansu a lokacin da tarayyar Soviet ta tarwatse. Armenia nan na ciki. To amma Rasha duk ta fi su ƙarfi. Daga Rasha sai Ukraine, daga Ukraine sai Belarus, daga Belarus sai Kazakhstan. Su ne masu ƙarfi kuma su ne wanda aka sa nukiliya a ƙasar su, wanda na gaya muku duk gaba ɗaya Rasha ta gaya wa Ukraine da Belarus da Kazakhstan duk su da ke wurin su suna so su zauna lafiya wannan yanki. To wannan abu ne duka backyard ɗin Rasha ne, backyard Rasha. Akwai wuraren da ta mamaya ma wanda ke ƙasashe masu cin gashin kansu. Ta mamaye wurare biyu a Ukraine. Ukraine ƙasa ce mai cin gashin kanta, amma Rasha a 2014 ta mamaye Crimea, ta shiga da shi ƙasar ta. Ta zo kuma ta kwanan nan ta mamaye su Donbass region, su Kherson, su Luhansk, su Zaporizhia, ta kuma ta shiga da ita ƙasar ta a nan. Wanda ta koma ɓangaren Moldova ita ma ta, wanda ke duk ƙasashe ne da masu cin gashin kansu. To kar ku manta, a ita tarayyar Soviet da a 1991 akwai republic guda 15 wanda suka tarwatse suka koma ƙasashe masu cin gashin kansu. Akwai ita Rasha, akwai Ukraine, akwai Belarus, akwai Kazakhstan, akwai Armenia, akwai Azerbaijan, akwai Uzbekistan, akwai Tajikistan, akwai Kyrgyzstan, akwai Turkmenistan, akwai Moldova, akwai su Armenia wanda ke da Georgia da sauran su suka tarwatse suka koma su masu cin gashin ke. Duk ƙasashen da ne lissafa muku, ba wanda Rasha za ta yadda ta karkata ta shiga wani wuri. Akwai su a Estonia, akwai su Lithuania, akwai Estonia, akwai Lithuania, da su kuma su ne Baltic State ɗin nan wanda kuke ji, da su Latvia, su ne Baltic State. Duk ƙasashe ne wanda suna ɓangaren Baltic State. Akwai wanda suke ɓangaren Caucasus, su ne su Azerbaijan da Armenia. Akwai wanda suke ɓangaren Europe, su ne su Ukraine, Belarus, Moldova da sauransu. Akwai kuma wanda suke Baltic, su ne Latvia, Lithuania da kuma Estonia. Duka waɗannan duk a tarayyar Soviet suke, yanzu ke sun tarwatse su zama ƙasashe masu cin gashin kansu. Amma Rasha ba za ta taɓa yadda, duk da su 'yan Baltic State sun ƙoƙari nan da nan suka shiga cikin NATO saboda gudun kada Rasha ta mamaye su. Amma shi yasa yanzu daga su ɗin Rasha ba ta ƙara yadda wato ƙasashen former tarayyar Soviet su shiga wannan. To shi yasa ita ma Armenia akwai yiwuwan Rasha ta kai mata kutse na soja don tana so ta karkata ta koma ɓangaren America, wanda ke tana backyard ɗin Rasha, kamar yadda a Venezuela take backyard ɗin America ta mamaye